Wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Yan uwa, na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, ainihin 21 ga watan Jumada Akhir, shekara 1447, wanda ta daidai da 13 ga watan 12, watan masu albashi ko watan Turawa, 12 ne ko? To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawun ayyukanmu. Abinda huɗu mu take magana a kai, a yi haƙuri mu ɗan tuntuɓo ta, mu ɗan taɓo mafi yawa daga cikin abin da ke ciki. Wanda suke jin Larabci sun ji abin da ake magana. Ba a samun nasara sai da haƙuri. Ba a samun nasara sai da haƙuri. Wani hadisi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna manzilati sabr ala al-iman kan ra's fil jasad, ala la iman liman la sabra la. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce matsayin haƙuri a wajen imani kaman kai ne a wajen jiki. In aka cire kai, jiki zai rayu? Ko da sai dai ɗan kafin ya fara riɓewa. Aka cire kai, an mutuwa ta zo. To haka ne matsayin haƙuri a wajen imani. Idan mutum ya ce shi ba yi da haƙuri, kamar yana sanar da mutane cewa shi ba yi da imani. Da yawa mukan samu irin wannan. Allah kare. Da suna Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya umarce mu da tunatar da ‘yan uwanmu da mu kanmu, kuma ya ba da labari cewa lallai tunatarwa ɗin nan tana yin amfani ga mumini. Mumini baya ƙosawa wajen sauraron wa'azi, amma wanda yake ba shi ba, ana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ga ya fita. Jila shine shaitan. Allah sauri. To muna shaidawa cewa lallai babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, wanda ya mana umarni da yin haƙuri a cikin biyayya gare shi, kuma ya mana umarni da yin haƙuri akan saba mashi. A yi haƙuri wajen saɓan Allah a bashi, a yi haƙuri aikin da Allah ya umarni a aikata. Muna shaidawa cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Shi ne yake cewa mai haƙuri ya kusa ya kasance annabin Allah. Kenan mai haƙuri wato wata siffa ce ta annabawa. Sallallahu tabaraka wa ta'ala alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ala alihi da alayensa, wa ashabihi da sahabbansa, wa tabi'ina lahum da wanda suka biyo bayan su ma bi ihsanin da kyautatawa, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama, wal hisab wal jaza, wato ranar sakamako, wato da bincike. Duk wanda aka ce sai an bincika abin da ya aikata gaba ɗaya, ya halaka. Allah ka sauƙaƙa mana. Bayan haka, ya ku ƴan uwa musulmi, ina muku wasiya da ni kaina gaba ɗayan mu cewa mu ji tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka, mu yi haƙuri kuma mu ƙawata rayuwarmu da haƙuri ɗin, yadda da zarar an ce wani ce a mutum da mai haƙuri, to haka ake so. Domin haƙuri wannan guda wani haske ne gudansa. Haƙuri a cikin biyayya ga Allah, kai ya zamanto mutum wai don saboda shi ne haƙuri ne kuma yana ganin ana ta saba ma Allah ba zai magana, shi mai haƙuri ne, da ba irin wani haƙurin ba. A yi haƙuri wajen saɓan Allah a bashi, a yi haƙuri wajen biyayya ga Allah kuma a aikata. Malam ya ce lallai haƙuri, wato yin haƙuri akan ayyukan saɓo shine ake nufi ana mutum ya yi haƙuri da duk wani aiki na saɓo ya bashi, sannan da yin haƙuri akan abin da wato ya auku ko wato na fitinoni da sauransu da bala'o'i idan suka zo, shi ma a yi haƙuri a mai da al'amarin ga Allah wajen kuncin rayuwa da karyewar kasuwanci da rashin harka da lalacewar al'amura wanda yake ya riga ya game ƙasa da garuruka. Allah ka mana sauƙi. Wa alamu, ku sani, anna Allah ma'a sabir, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Wanda Allah ya ce yana tare da shi, ai shi kenan kuma shi yayi sa'a. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce lallai wato yayewa tana tare da damuwa, kuma haƙuri yana tare da wato yana tare da cin nasara. Haka ya ce akwai sauƙi, lallai tare da tsanani akwai sauƙi. Da anna yusrul wahid usrul wahid la yaghlibu al-yusrayn. Allah sai da ya maimaita su biyu, ya ce lallai haƙuri yana ko inna ma'al usri yusra, lallai tare da tsanani akwai sauƙi. Fa inna ma'al usri yusra, lallai tare da tsanani akwai sauƙi. To sauƙi, tsanani ɗaya ba zai rinjaye sauƙi biyu ba. Muna fata Allah ya kawo mana sauƙi. Isbiru ya ibadallah, ku yi haƙuri ya ku bayan Allah. Faqtadaw bi nabiyyikum, ku yi koyi da annabinku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi sabrihi, a cikin haƙurinsa, wa afuwihi, da yafewarsa, liman asa ilai. Shi manzo Allah an muna nama ya ci kuma sai ya yafe, sai ya kyautata ma wanda ya muna nama shi. Wa alamu anna al-hayatu tayyiba wal amn wa salama la takunu illa bi sabr. Yan uwa, ku sani rayuwa mai daɗi da aminci ba ta samuwa sai da haƙuri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ya ku masu imani, ku nemi taimako da yin haƙuri, wasalatu, da sallah. Lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Wanda Allah ya ce yana tare da shi, ai yayi nasara. Allah ba Allah shi kasance mu tare da Ubangiji subhanahu wata'ala wajen yin haƙuri akan ayyukan sabo da kuma yin haƙuri akan ayyukan da aka wajabta mana. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wasa'inu wala nabluwannakum. Ubangiji ya ce da sannu za mu jarraba ku a tana alamar mujahidin, har mu gane masu ƙoƙari, minkum, daga cikin wasabirin, mu gane masu haƙuri, wa nabluwa akbarakum, kuma lallai za mu jarraba wato al'amuran asirinku da bayyananku. Wa qala subhanahu wa ta'ala afasiban nasu, mutane suna zato an yi tira ku a ba su haka nan. Afasiban lazina, afasiban nasu an yi tira ku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Mutane suna tsammani shi na mutum ya ce ya yi imani sai kuma a bashi haka kawai babu wata jarabawa. Dole ne a jaraba mutum. Kamar an jaraba ka, kai ƙoƙari ka ci jaraba. Allah ya ba mu ikon cin jaraba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuna zato mutane za su tsammani kawai a ba su haka nan dan sun ce sun yi imani ba tare da an jarraba su ba? Isbiru ya ibadallah, ku yi haƙuri ya ku bayan Allah. Kullama wajadtum anfusakum fi usril hayat, duk lokacin da kuka ku a cikin tsananin rayuwa, rayuwa ta yi kunci, wa kafin harkat, kuma harkoki duk gaba ɗaya sun tsaya, washkurullah ala kulli halin, to ku dai gode ma Allah a bisa kowane hali, bi asarin, a cikin tsanani, wa yusrin, da kuma cikin sauƙi, wasu atin, da yalwa, wa biqun, da kunci, duka ku zamanto masu haƙuri. Wa fi faƙarin ujina, haka nan cikin talauci ku yi haƙuri, wajen wadata ku yi haƙuri. Wanda zai ce, to kuma wanda mutum yana da wadata, wani haƙuri za a bashi? A'a, ai wani wadatan takan zamanto fitina.
Ga dukiya Allah ya ba mutum, ya ƙi ya fitar da zakka. Ga mutum yana da ‘yan uwa, ya ƙi ya taimaka musu. Kaga wannan dukiyan ta zama to fitina. Sannan kuma yana neman ta ta kowace hanya yake so. Allah sauƙi. Har ma ka ji ana cewa ai kasuwa tseren wayo ce. A'a, wallahi ba haka ba ne ba. Kasuwanci al'amari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin komai, sai dai in baka sani ba, baka sani ba. Allah ka shirya da mu. Wa fi faqarin wa gina. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala: in shakartum la azidannakum. Allah ya ce wallahi in dai kun gode to zan ƙara muku. Wala in kafartum, amma an kuka kafirce, fa inna azabi la shadid, to azaba ta mai tsanani ce. Wasbiru ya ibadallah, ku yi haƙuri ya ku bayan Allah. Wala tashku ma asabakum min ghayr min taghayyur hayat ila ahadin ghayrullah. Kar ku ɗauki kukanku, kar ku ɗauki ƙaranku, kar ku ɗauki ƙaranku na abin da ya same ku, ku kai zuwa ga wani, wato wani Allah, wani daban ba Allah ba. Duk abin da ya same ka, koma ga Allah. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: yaksiru qawlu la hawla wala quwwata illa billah, fa innaha tudfi'u 99 baban min ad-durr, adnaha alham. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yawaita faɗin la hawla wala quwwata illa billah. Duk lokacin da mutum ya karanta wannan la hawla wala quwwata illa billah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a tunkuɗe maka ƙofofi 99 na cuta, a toshe su. Yace adnaha alham, mafi koma bayan su ƙofofin nan 99 shine damuwa, baƙin ciki. Ta ka ce an ture mutum baƙin ciki, ba ruwan shi baƙin ciki, ai an gama mashi komai ko. Ubangiji subhanahu wata'ala yake roƙo da ya shiryar da mu. Washkuru lillah, ku kai ƙara, ku gode ma Allah ala kulli halin, a bisa kowane hali kuke ciki, a cikin tsanani ne ko cikin sauƙi, a cikin wadata ko cikin kunci, a cikin talauci ne ko wajen da wadata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce har an kun gode to zai ƙara muku. Allah ya ƙara mana, mun gode. Wala in kafartum, amma an kuka kafirce, inna azabi la shadid. Wasbiru ya ibadallah, ku yi haƙuri ya ku bayan Allah, ku yi haƙuri ya ku bayan Allah. Da ma asabakum, abin da ya same ku, min tagayyurul hayat, na canjin rayuwa. Kar ku kai ƙaran wannan zuwa ga wani mutum daga cikin mutane, a kai ga Allah, shine mai magani. Wa aslihu ahwalakum, ku gyara halayenku. Wa ɗayyibu da'amakum, ku ainihin gyara abincinku ya zamanto halal kake ci ba haram ba. Wa sharabikum, da abincin ku ya zamanto na halal ne. Wa libasukum, da to kayan ku na jiki, suturan ku ta zamanto ta halal. Wala ta'kulu wala tashrabu illa tayyiba, ana ya zamanto ba kwa ci ba kwa sha sai abin da yake mai daɗi kuma na halal. Inna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarki ne kuma baya ansar aiki sai mai tsarki. Allah ka yafe mana. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala: innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce lalle waɗanda ake ansar ayyukansu, wato Allah yana ansar ayyuka ne daga masu jin tsoronsa. Wa qala tabaraka wa ta'ala mukbiran an Luqman al-hikma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗi inda yake ba mu labarin Luqman al-hikma wa ibnihi, da ɗansa, ya izuhu, yana masa wa'azi, ai shine ya izuhu, lokacin da yake ma ɗan wa'azi ala al'amal alkhairat, akan ayyukan alkhairi, akan ayyukan alkhairi. Yace: ya bunayya aqimus sala, ya kai ɗana ka tsaye da sallah, wa amur bil ma'ruf, kuma kai umurni da aikin ƙwarai, wa innahu wanha anil munkar, kuma kai hani daga mummunan aiki, wasbir, kai haƙuri, alama asaba, akan abin da ya same ka ya ɗana. Inna zalika min azamin umur, wannan yana daga cikin manyan al'amura, umurni da aikin ƙwarai, hani na mummuna, sai wanda Allah ya taimaka. Allah ya taimake mu baki da.
Ya zo cikin hadisi wanda Bazzar ya rawaito daga Anas, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce abubuwa uku duk wanda suka kasance a tare da shi istaujaba sawa, ya cancanci samun aljanna, ya cancanci samun lada. Wastakmala imanan, kuma duk wanda aka sami wannan halaye guda uku a tare da shi, to imanin shi ya cika, imaninsa ya cika. Khuluqun ya'ishu bihi, hali na ƙwarai wanda yake rayuwa da shi. Kowa ya mu'amala da kai zai ce Allah san barka, ba kowa ya mu'amala da kai ba ya ji cewa ai kai wannan mutum Allah sauƙi, kada Allah ya ƙara haɗa mu. A'a, to wannan ba tsari, ba ya da kyau. Ana son mutum ya kasance wato da ɗabi'a mai kyau wanda zai rayu da ita a cikin mutane. Wa wara'un, sannan da tsantseni, ya jiruhu an muharam Allah ta'ala, wato tsantseni wanda yake kange mutum ya kare shi daga saba ma, wato daga abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Ya zamanto duk abin da aka ce Allah ya haramta mutum ya bar shi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wa hilmun yarudduhu an jahal jahil, wato da haƙuri wanda yake kange shi, yake mayar da shi daga jahilcin jahilai. Wayannan abubuwa uku manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya haɗa su, to istakmala al-iman, imaninsa ya haɗu, imaninsa ya cika. Kun sani kuma ba a shiga aljanna sai da imani. Allah ka ƙara mana imani kuma ka azurta mu cikawa da kalmar shahada. Qala Allah ya ibadallah wa khudhu ma asabakum. Mana ya ce ku riƙe abin da ya same ku min khairin na alkhairi, bi tashkurullaha bihi, dan ku gode ma Allah da shi. Wa khudhu ma asabakum min sharri, kuma ku riƙe abin da ya same ku na sharri, bi tastaghfirullaha an dhunubikum, dan ku nemi gafara Allah daga zunubanku. Domin da zarar mutum ya ga wani abu ya zo mummuna, to ya ɗauka ƙila ya yi wani aiki ne mummuna, shi fa aka jarrabe shi da wannan, sai ya samu don ya gyara. Allah ba mu ikon gyarawa. Wa'lamu, ku sani ya ku ‘yan uwa, la yanzilul bala illa bi sababil ma'asiya. Bala'i bai sauka akan al'umma sai dalilin sabo. Irin sabon da ake yi, ai Allah ma ya tausaya mana, ya yi mana haƙuri. Allah ya yi haƙuri da mu, domin abubuwan yanzu mutum ɗaya sai abin da za a juya garin Kaduna nan gaba ɗaya, ba wai Rigasa ba, kuma suna nan da yawa. Allah ka shirya da mu. Kuma duk wanda rayuwarsa za ta zamanto bala'i ga sauran al'ummar musulmi, to idan zai shiri Allah ka shirya da shi, in ba zai shiri ba Allah ka yaye, ka cire shi daga cikin mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce dalilin wannan cewa wato bala'i bai sauka sai ta dalilin ayyukan saɓonmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ka da'abi ali fir'aun, kamar ɗabi'an mutanen fir'aun, wallazina min qablihim, da wanda suka wuce gabaninsu, kafaru bi ayatillah, sun kafirce ma ayoyin Allah, fa akadahumullahu bi dhunubi, sai Allah ya kama su da zunuban da suka aikata. Inna Allaha qawiyyun shadid, lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne, iqab kuma mai yin uquba ne ga wanda ya saba mashi. Allah ka yafe mana. Zalika, wannan aya, bi anna Allah, domin shi Ubangiji subhanahu wata'ala, lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum. Ubangiji subhanahu wata'ala bai canza wa mutane ni'ima wanda ya masu, an'amaha ala qaum, wa canza wata ni'ima wanda ya akan wata al'umma, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza wato abin da yake halin da suke ciki. Kenan wannan da yana ƙarin tabbatarwa ne akan wancan hadisi, musiba ba ta sauka ikon gyara. Wa anna Allah samiul alim, Lallai Allah mai ji ne ga dukkan abin da kowa yake faɗi, a kuma ko ina mutum ya faɗa. Alimu, kuma masani ne da duk inda mutum yake. Suratul Anfal. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: salasu yudriku bihinna abdu raga'ibud dunya wal akhirah, sabr ala al bala, wa rida bi qada'illah, wa du'a fi raka. Rawahu Abu Shaykh an Imran bin Husayn. Malam ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce abubuwa uku yudriku bihinna ab raga'ibud dunya, wato bawa in ya kiyaye wa'annan abubuwa uku za su riskar da shi wato alkhairan duniya da kuma na lahira. Wayan abubuwa ne wannan? Na farko malam ya ce Asabar, haƙuri, alal bala, mutum ya haƙuri akan wata musiba da ta same shi, kai ya kai ƙara ga kowa, ya kai ƙara ga Allah, shine mai yayewa, shine mai saukarwa. Wa riba bi qada'i, sannan da kuma yarda da hukuncin da Allah ya saukar. Wa du'a, da yin addu'a, firaka, a lokacin da mutum yake cikin yalwa da kuma lokacin da yake cikin tsanani. Wannan abubuwa guda uku manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce wato wayannan abubuwa guda uku bawa ya kai da ciki wato alkhairan duniya da na lahira. Yana ma'ana nan duniya zai zauna lafiya, kuma a lahira zai samu aljanna. Allah ka datar da mu. To na ganin saboda lokaci ya tafi, muna fatan abin da aka ji sai a yi haƙuri da shi a riƙe, abin da kuma aka riƙe a yi ƙoƙari a aiki da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya shiryar da mu, ya shirya mana da zuri'a mu bisa hanyar sama daidaiciya. Halin da muke ciki na wannan ƙasa ta mai albarka, Allah ka ba mu mafita ta alkhairi. Allah ka ba mu mafita ta alkhairi. Ubangiji Allah kawo ƙarshen wannan al'amari, wato da abin da wato akwai wani labari jiya muna meeting, ina jin ma yanzu ma suna can aiki, wato muna meeting sai wani bawan Allah ya kawo, shugaban ƙungiyar Izala na cikin local government, ya zo da labarin cewa an samu waɗansu mutane ko dokan ina ne nan cikin dai tsakanin jihar Kaduna da na ji cikin jihar Kaduna ne, sun irin waɗannan mutanen da ake ta fama da su, har sun tara kuɗi sun gina masallaci. Sun sa abin mamaki, akwai wanda suka tara kuɗi suka kira maulidi, su kuma waɗanda suka tara kuɗi suka gina masallaci sai suka ce a kawo masu liman Ahlus sunna. To yau dai shi ne za a gabatar da liman ɗin. Na manta sunan garin, a wajen Doka ɗin nan ne. To kun ga wato alama kila Allah ya tausaya mana, ya rangwanta mana saboda addu'o'in da ake, abin ya fara lafawa. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gama lafiya. Allah ka karɓa mana kyawun ayyukan mu, ka gafarta mana kurakuran mu, ya shiryar da mu, ya shirya mana da zuri'a mu bisa hanyar sama daidaiciya. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.